Hamidun Majid. Bayan haka, yan uwana musulmi, addinin Musulunci shine addinin gaskiya. Addinin Musulunci shine addinin shari'a, kuma shine addini mai haske, mai haskakawa. Babu rabauta ga ɗan adam gaba ɗaya, ba shi da aminci da kwanciyar hankali shi ɗan adam kwata-kwata a duniyarsa da lahirarsa idan bai riko da addini ba, idan bai shiryu da shiriyar Allah ba, in bai samu haske da hasken shari'ar Allah ba, da kuma yin ikhlasi da bautawa Allah shi kadai, alkhaliqu alwahidu alfardu as-samadu, mahalicci ƙwaya ɗaya tilo wanda ake nufinsa da buƙata. Al'umma ta ƙwarai ita ce wadda take ɗaukan umarni da umarnin Allah, kuma take hannuwa da hanin Allah. Al'umma ta ƙwarai ita ce take bin manhaji, method, tsari na rayuwa da Allah ya shimfiɗa mata. Al'umma ta ƙwarai ita ce take watsar da duk wani tsari na rayuwa da ya saba wa tsarin Allah, ya saba wa tsarin shari'ar Allah. In uwana musulmi, tsari na iyali, wannan huɗuba tana magana ne akan kulawa da iyali da tarbiyyar yara da mata. Tsarin iyali, family, shine al'usra. Wani tsari ne, doka ce ta rayuwa da Allah ya gina duk halitta gaba ɗaya a ciki, samuwar iyali. Bincike ya nuna hatta dabbobi a cikinsu akwai iyalai. Tumaki da awaki suna jin cewa su iyalin gidan wane ne a su a karan kansu. Da tsuntsaye da ka sani gida-gida ne, suna da iyalansu. Dabbobi da ka sani, aljanu da ka sani, duk duniya tunda Allah ya duniya, da musulmi da kafiri, kowa yana da iyali. Kenan tsarin zamantakewa na family, na iyali, tsari ne da Allah ya gina ɗan adam a kan shi. To ba ma ɗan adam ba, dabba ma tana yi, kuma tana kula da iyalanta a iya tsarin da take rayuwa, tana kuma kare hakkin iyalinta daidai gwargwado. Inda za ka ɗauki ɗan tinkiya ko ɗan akuya lokacin da ta haife shi ka gudu da shi, za ka ga tana bin ka. In za ka ɗauki ɗan kaza ko ka buge shi ko ka take mata kaza, za ka ga ta ka take wa kaza ɗanta, za ka ga ta nuna alama. Wani yana tafiya da mota, shanu da yawa, sai zo sai ya buge wasu shanu a ciki, sai duka shanun sai suka tsaya suna kallon gawan yan uwansu da aka buge aka kashe. Kaga ashe akwai haɗaka, akwai jin cewa wane muna tare da shi kuma wuri guda. Don haka wani abu ne da Allah ya sa shi a cikin zukatanmu, dole ne mu zauna da iyalanmu a gidajenmu. Kuma ba zai taɓa yiwa mutum ya rayu ba iyali ba. Iyali, in nake nufin iyali, gida ne da za a samu uba, a samu uwa, a samu dangi, a samu ɗa, akwai ɗan uwa, akwai kaka, akwai ƙanwar uwa, akwai yar uwa. Haka dai, ko da ba a su haɗu a ginin gida guda ɗaya ba, to kuma suna nan a cikin zuciya a wuri guda ɗaya. Kowa ya san yan uwansa, kowa ya san danginsa, ya san dangin uwarsa, ya san dangin ubansa, ya san dangin matansa, ya san dangin kaza kaza ɗin shi. Me yasa Allah ya kaddara faruwar haka? Dan a samu attakaful, ɗaukar nauyi da taimakon juna da ɗora juna akan hanyar Allah. Ƙur'ani ya himmatu ƙwarai ƙwarai da gaske da sha'anin iyali, shi yasa yayi ta bayani, yayi ta bayani, kuma tarihi ya tabbatar asalin almujtama'ul Islami, asalin wato ɗan adam, samuwar ɗan adam, dandazon ɗan adam, ai daga iyali ne, iyalin Annabi Adam ne ai, da shi da matarsa. Yana kwance tashi, da shi kaɗai ne a duniya. Yana tashi daga bacci, wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Sai ga matarsa a gefensa, sai ya matso da ita, dan a nuna ma dan adam dole yana tare da mai iyalinsa a kusa da shi. Bai tsorata ba, saboda irinsa ce ya gani, ashe matarsa ce Allah ya halalta masa daga gangan jikin shi. Daga nan aka yi ta samun hayayyafa, maza da yawa, mata da yawa, in ji Ƙur'ani. Shine aka same ni, kai ma aka same ka, da musulminmu da wadda ba musulminmu ba, asalinmu guda ɗaya ne, ai Annabi Adam.
Da haka wannan sai yake nuna cewa rayuwa ba za ta taɓa yiwuwa ba dole sai da iyali da kula da iyali. Allah ya kula da iyali a cikin Alƙur'ani, manzon Allah ya kula da harkar iyali a cikin hadisai. Abu maganganu ne masu yawa da ba za a iya faɗansu a cikin huɗu ba. Kamar yadda malaman shari'ar musulunci Allah ya datar da su da yin bayanai a cikin littattafai masu tarin yawa akan harkar iyali da kulawa da iyali. Wasu littattafan purposely dama an yi su ne don harkar iyali, wasu kuma babi babi aka yi na harkar iyalin a ciki. Harkokin da ya shafi aure, saki, shayarwa, renon yara, ciyarwa, hakkin miji, hakkin mata, duk waɗannan duk akwai su a cikin littattafan musulunci. Ai su ne kulawa da iyalin, da hakkin ma'aurata, hakkin iyaye, hakkin 'ya'yanka, hakkin jariri, harkar gado, rabon gado da sauransu. Yana daga cikin kulawa da musulunci ya haka hakki na iyali, sai aka ce mutum ya kula da hakkin matarsa, don ita ce tushen samar da iyali a gida. Mutumin da yake zaune shi kadai, in yayi aure ya fito daga gidansu, to shi ma zai building wani iyali ne, to zai yi aure. Sai aka ce akwai hakkin mata wanda ka aure ta da salatin Annabi aka ɗaura aure ta zama iyalinka, kai mata kyakkyawan mu'amala da kyakkyawan zamantakewa. Addini ne ya ce a kyautata wa iyali, shari'a ne ya ce ta ce a zauna da iyali lami lafiya, a faranta musu, a yi musu abin da za su so, ba don komai ba saboda su an ajiye su a gida. Kowa yana fita ya shakata ya je yawo, ko doka aka kafa ta hana fita sai ka ji ka takura, sai ka dan fita waje ka dan sha iska, ka hau mota ka zagaya. Ka tuna matarka kullum tun da ka aure ta yau shekara 20 tana gida kullum tana zaune, ai ba sai an maka wa'azi an ce ka kyautata mata ba. Ta zauna ne saboda bin dokan Allah. Tana da kafar da za ta yi yawo kamar yadda kake da kafa, tana da damar da za ta je ta nemi abin da za ta nema kamar yadda kai ma kake da shi, amma Allah ya ajiye ta a gida, kai ma ka ajiye ta a gida, kuma ka bi ta da kulli da cutarwa da tsanantawa da bakantawa da jefa ta cikin hali na kakani kai. Wannan ba ɗabi'ar musulunci ba ne. Don haka aka samu cikin sunna manzo Allah sallallahu alaihi ya yaye wa iyalansa damuwa. Nama za a zo ana yankawa a gida, Annabi sai ya ce a kawo a yanka tare da shi. Ya sha zuwa yana yanka ƙashin miya da nama a gidansa tare da matan shi alayhi salatu wassalam. Annabi yana sharan gida, duk akwai a cikin hadisi, shara ya kummul bait, ya ɗauki tsuntsiya ya share gidan shi, ba wai kawai ya ta ba wa mata umarni ta share ta share ba, shi ma yana yi. Da haka ba laifi ba ne wani lokacin mai gida yayi wasu ayyuka na gida, ‘ya'yanka su ga kana yin wani abu na gida, tarbiyya ce kake koya musu, ga baba ma yana yi, to ni ma ai ya kamata na yi. Ba wai a ƙyale mata kawai da 'yan aiki su ne za su yi ta yi ba. Ba laifi ba ne wata rana mutum ya ɗebi ruwa a bokiti ko dan ya motsa jiki ma ya rinka ɗiba yana wanke motarsa, ana gani yana koya 'ya'yansa tarbiyya, ko ya zo yana share falonsa, ko ya zo yana gyara gidansa, ko yana wanke banɗakinsa, ya motsa jiki kuma ya nuna wa yara kuma ya nuna wa iyalinsa shi ma ya yi koyi da Annabi. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Nana Aisha take cewa idan yana gida kana fi mihnati ahlihi, yana cikin ainihin wato kulawa da iyalinsa da ayyuka na iyali. Annabi har ɗinkin takalmi yake a gida, ɗinke takalmi, ya zauna yana ɗinke takalminsa da ya tsinke. Allahu akbar. Kuma yana tsayawa tare da iyalinsa wajen biya musu bukatunsu. Idan mace ba ta da lafiya yakan je har ɗakin ta ya gaishe ta, ya ce yaya jikinki. Duk wannan kulawa da iyali ne. Allah ya ce fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, ku riƙe iyalinku da kyautatawa ko ku sallame su, in kun sallame su kun sake su kuma ku kyautata musu. Ka duba wannan al'amari, masha Allah tabarakallah, ka riƙe ta da hanya sananniya ta shari'a ko kuma ka sake ta ka kyautata mata. Daga cikin hakkoki mutum ya taimaki iyalinsa akan bin Allah. Duk wanda ya aure ya yi ƙoƙari ya ɗora matarsa akan bin Allah, kuma ya ɗora ta akan hanya mai ƙaƙƙiya, kuma ya yalwata mata dokoki na musulunci da shari'a wanda ake so a rayu a gida. Ku koya wa iyalinku shari'ar Allah a zaman gida. Ku koya wa matanku yaya ake bin Allah a gida, menene dokar Allah a cikin gidaje. Kar ku bar gidajenku turawa ke sarrafa muku gidajenku, kar ku bar gidajenku sai fima-fimai da kaɗe-kaɗe da raye-raye. Kuna da addini a masallaci, kuna zuwa masallaci da wuri, kuna yin zuwa gurin wa'azi, amma gidajenku ba addini a ciki. Wannan ba ƙaramin rauni ba ne kuma ba ƙaramin illa bace. Da haka kamar yadda Qur'ani ya kula da gidajen musulmi, sunna ta kula da gidajen musulmi, to musulmi shi ma ya kamata ya kula da iyalin shi, ya kula da gidansa. Wannan imanin da kake rayawa a masallaci ka raya shi a gidanka. Amma ka tarar da gidan musulmi malam kaɗe kaɗe, raye raye, waƙe waƙe, kallon tsiraici, ba abin da ba a gani.
A cikinmu akwai waɗanda gidajensu ba abin da ake samun hijabi, komi ana kallo. Ƙananan yara an koya musu buɗe tashoshi na batsa, na kaɗe-kaɗe, na raye-raye. Matanka kullum kiɗa, rawa, ba sallar walaha, ba karatun ƙur'ani. Ka yalwata musu rayuwa, ka gina musu gida, ka ba su 'yan aiki, ka yi musu kaza, ka ba su abinci, ka musu komai, amma ka kasa ɗora iyalinka akan bin Allah. Gidanka ya zama gidan fasad, baitu fasad, gidan barna, gidan fusata Allah. Arzikin da Ubangiji ya maka, maimakon ka kula da dokar Allah a cikin gidanka, sai zama addininka a masallaci ne, addininka a majalisi ne, amma gidanka a lalace yake. Za ka yi mamaki ka tarar da mutum mai addini, mai tsoron Allah, amma ka je ka tarar da shi a gidansa yana kalle-kalle na rashin kirki, na ƙazanta, na rashin imani. Mutane suna da rauni akan harkar kulawa da iyalansu. Allah ba mu ikon gyarawa. Don haka kada ku bar matanku su fanɗare, kada ku bar su su lalace. Ku ɗora su akan as-siratul mustaqim, ku ɗora su akan ibada, sallah, karatun Qur'ani. Matarka kar ta zama bata sallah akan lokaci kuma baka damu ba, baka tambaya ta yi sallah ko bata yi ba. Ka dawo daga kasuwa cikin dare ka ga matarka tana ta rama azahar, la'asar, kai shiru ka zuba mata ido, wallahi sai Allah ya kama ka. Ka zuba ido 'ya'yanka ba sa zuwa masallaci, ba daidai ba ne, kuskure ne, baka kula da iyalinka ba. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara. Allah kira ya ce, ya kuma su imani, ku yayi kawukanku da iyalanku wata wuta wadda makamashinta mutane ne da duwatsu. Da haka dole ne sai mutum musulmi ya kula da iyalinsa. Sannan kuma shari'a ta ce a yalwata musu, kada a kuntata musu. Wala tudarruhunna litudayyiqu alaihinna. Kar a cutar da iyali, kada a kuntata musu, kada a matsanta musu. Wannan duk ya ce a yalwata musu, kulawa ne da iyali. Haka abin da ya shafi harkar dora su akan lahira da sanin ainihin wato hakkokin Allah akan su. Yana daga cikin abubuwa da ake gane gyaruwar gida shine gyaruwar matar gida, salahul mar'a, matar ta zama matar kware mai yawan yin ibada, matar kware mai kiyaye dokokin aure, matar kware mai kulawa da hakkokin 'ya'yanta. Fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafiza Allah wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna fa in ata'anakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira. Tsari na iyali doka ce ta shari'a, wani abu ne da Allah ya gina muka mai da muka yi bayani, saboda musulunci ya zo da kulawa da shi da kuma lura da shi. Mu ma ya kamata mu kulawa da shi, kamar yadda ya zo a cikin littafin fiqihu. An yi babi babi akan wannan, akwai bayani akan abin da ya shafi shayar da yara, hukunce hukuncen aure da zaman aure, hukunce hukuncen saki, yaushe ake sakin mace, yaushe ne ba a sakin mace, ya ake kome, yaya maganar idda, mace yaushe za ta yi idda ta mutuwar miji, yaushe za ta yi idda ta mutuwar aure, da kuma abin da ya shafi walittaka ta ɗaurin aure da harkar kulawa da dangantaka da ciyar da iyali da sauransu. Duka waɗannan abubuwa ne daruriya shar'iyya, abubuwa ne na larura na shari'a, kuma wahaja fitriya, buƙata ce ta ɗan adam wadda Allah ya gina ɗan adam a kai. Shi yasa zaka ga alhamdulillah ba addinin da ya kula da harkar iyali irin addinin musulunci. In ka shiga cikin suratul baqara, ayoyi da yawa suna magana akan harkar iyali: suratul nisa'i, suratul nur, suratul Ahzab, suratul mujadala, suratul talaq. Duk waɗannan surori ne suke magana akan harkar kulawa da ainihin wato iyali. Amma abin tausayi, yau musulmi su ne suke gaba-gaba a wasu wuraren wajen lalacewar iyalansu, ba sa kulawa da su, iyaye suna sakaci. Aure kam ana ta ɗaura shi, ana ta aure, ana ta aure, ana ta aure, ana ta aure, amma wani shiri aka yi na kula da iyali, kulawa da tarbiyyar mata? Rauni da yawan mu, ba ma iya controlling gidajenmu. Namiji ya isa mai rauni idan baya iya ba da doka a gidansa abi, bai isa ya ce a yi a yi ba, bai isa ya ce kada a yi ba kuma a ƙi, bai isa ba. Shi kawai aikinsa ya nemo a ci a sha, amma baya iya kafa doka a gida. Ba za a bi Allah a gidanka ba tunda baka iya ba da doka a bi. Dole ne namiji ya riƙe wannan ƙawwama da shari'a ta ce, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Namiji shi ke tsaye akan mace, duk inda namiji yake shine a sama akan mace, inji Qur'ani.
Imam Ibn Kasir ya ce huwa ra'isuha, mijinta shugabanta, wa sayyiduha, jagoranta, wa mu'addibuha, mai ladabtar da matarsa, idza wajat, idan ta kauce. Duk namijin da bai ɗauki wannan nauyi ba, bai zama cikakken namiji a gida ba. Yau 'ya'yanmu ba ma iya tsawata musu. Ɗanka ka ce yayi abu ba zai yi ba, kuma ya dawo gida ya ci abinci a gidanka. Matarka ta fi ƙarfinka, ‘ya'yanka sun fi ƙarfinka, saura direban gidanka shi ma ya zo ya fi ƙarfinka, almajirin gidanka shi ma zai fi ƙarfinka. Shikenan ka zama fanko, baka da amfani kawai. Ayi abin da aka ga dama a gidanka, kai ne a suna hoto, kai ne mai gidan. Ba wai baka da lafiya ba, ba tsufa ba, ba rashin hankali ba, a'a, komai yana nan, amma rauni ya shige ka. Da haka ana saban Allah a gidanka ba za ka iya hana ba. Da yawa yau daga cikin iyaye akwai waɗanda ba san ina 'ya'yan suke zuwa yawo ba, mazan da matan gaba ɗaya. Yarinya budurwa balagaggiya ta kama hanya ta fita, wallahi ubanta bai san ina ta je ba, bai san ina take zuwa ba, bai san ina take zuwa, kuma kullum sai ta fita. Idan ta je makaranta ta yi mu'amala da wanda ta ga dama, ba ta jin tsoron cewa babanta zai ja mata kunne, saboda mai babu kulawa da iyali. Abin da muke gani shine a musulunci mai aure mai ta haihuwa, muna tara yaya yaya yaya. Annabi ma cewa zai yi alfahari da al'ummarsa ta ƙwarai ai. Ba wai ka tara 'ya'yan da za su fusata annabin ba ko su fusata Allah ba. To wannan rauni ya mana yawa a gidajenmu. Shi yasa za ga ana aurar da matan, a aurar da su su zo su yi ta abubuwa na rashin kyautawa, barna taji. Yanzu irin abun kunya da ya faru a wannan gari namu na Kano, wadda kafafen yaɗa labarai da hukumar 'yan sanda su ta faɗa, wata matar da ake tuhumanta ta kashe wani bawan Allah, ta fito da kanta tana faɗa, matar aure. Ku ji irin labarin da aka bayar. Ina kula da iyali anan? Daga mahaifi har zuwa miji, ina kula da iyali anan? Ainal islam? Ina uban da ya irin wannan tarbiya? Mace fa, yanda muka san mace fa, bera ba ta iya kashewa, bera, kyankyaso fa ba ta iya kashewa, maciji ko kunama in mace ta gani gudu take. Amma yau saboda tsabar jur'a da rashin tsoron Allah da lalacewar tarbiyya, mata sun iya ɗaukan makami su kashe namiji, ko ta kashe mijinta, ko ta kashe mijin wani, ko ta kashe ɗan wani. Ba za mu iya irga sau nawa mata suka kashe mazaje ba anan, ba za mu iya irga ba a cikin shekarun nan ɗaya, biyu, uku. Wancan ta kashe mijinta, mata kawai sai kashe maza suke ta yi kawai, kashe maza kuma mace. Kar ka manta na gaya maka wannan matan in ka haɗa ta da ɓera a ɗaki guduwa za ta yi, amma an koya mata hanyar da za ta ɗauki makami ta kashe mijinta ko ta kashe wani. Kun yi sakaci a gidajenku, al'ummar musulmi. Tarbiyya ta lalace, al'ummar musulmi. Ya laita a ce maza ne ma suke yi. Da muna jin labari 'yan daba ne suke fasa cikin wani su kashe, 'yan daba ne suke kaza. Yanzu matan aure ma sun zama 'yan daba a cikin gidajensu. Wannan yake nuna cewa baka da garantin matarka za ta iya kashe ka, za ta ɗauki makami, za ta yi kokawa da kai. Mace ta buɗe baki ta ce ne ta caccaka masa wuƙa, la ilaha illallah. Amma da ɓera aka bata, ba za ta yi caccaka ɓeran ba. Shedan ya sa mata jin tsoron ɓera, amma ya sa mata ba ta jin tsoron jinin ɗan adam. Ina iyaye suke? Ina tarbiya? Ina haihuwa? Mai amfanin haihuwa irin wannan? Abu na biyu, gida na musulmi, mutum musulmi a gidan shi ya bar wani namiji balagagge yana kwana da matarsa a cikin gidansa, kuma wai matar tana da miji. Ba ku gane ba. A gari irin na Kano, garin musulunci, tarbiyya islamiyya, wai dama ashe haka ake yi. Mutum yana da matarsa ta aure, ya ba ta dama har a yi wa wani ɗaki a gidansa, ba dangin iya ba na baba, muharrami ba ba muharrami ba, ya kwana a gidan. Mutum ya ɗauki matar da ba tashi ba, matarka ta hau mota da wani, matarka ta je ta buɗe shago da wani, suna mu'amala da wani, kana nan. Ta tafi umra da wani da ba mijinta ba, har ta ɗauki hoto a nuna, kuma wai da akwai mijin daban a gefe. Fasa da nizamul usra fil ummar islamiyya yau. Tsarin kula da iyali yau a cikin al'umma ta musulmi ya lalace, sai mun dawo daga baccin da muke yi. Wannan abun kuka ne, wannan abun zubar da hawaye ne. Wallahi ina gaya muku, a gidajen arna wanda ba sa sallah ma, wallahi ba sa aikata irin waɗannan abubuwa na ƙazanta. Amma mutane ba ma wannan ne fa ya dame su ba.
Su abin da ya dame su kisan. Kafin a zo kisan, duba abubuwan da suka faru. Ina miji? Maza yau sun wayi gari ba su da kishi. Kun saki matanku suna zuwa kasuwa halal kawai. Ka auri mace, ina business, tsara business, business, what is business? Ina rayuwar auren? An ce muku kun ba wa matanku dama su je su yi kasuwanci sake ba kaidi. Mace ta riƙe wani balagagge tana wai muna business, wai mun buɗe shago da wani. Ina mijin? To da yawa wallahi tallahi a cikin gidajen musulmi haka yake faruwa. Wannan din ne kurin i bayyana. A ai ni mata yar kasuwa ce, amma da wa take kasuwanci? Mutum ya zo ƙofar gidanka ya fakin ɗin mota, ɗauki mata kawai sun tafi sarin kaya. A nan gurin na taɓa gaya muku a huɗu ba, a nan kafin a rushe masallaci na tsohon masallaci, wallahi nan gurin liman, wata mata na idan sallar azhar ta zo same ni, ta ce tana da fatawa. Na ce me fatawar ku? Ta ce malam, me hukuncin matar da ta canja miji? Na ce kamar ya canja miji? Ta ce malam, ba zan ɓoye maka ba, ni ne nake so zan canja mijina. Na ce me ya faru? Ta ce ina zuwa Dubai, ina zuwa China, ina zuwa Saudiya, ina zuwa Canada, ina zuwa kaza. Gaskiya akwai wani abokin kasuwanci na wanda tare muke tafiya da shi, ni ban sanya muke haɗuwa ba, in dai zan tafiya sai in gan shi a jirgi. Ba zan ɓoye maka komai ba, wallahi malam, idan mun je hotel ɗaya muke kamawa. Kina da miji? Ta ce ina da shi. Ta ce gaskiya malam, magana ta gaskiya, mijina bai zai iya da ni ba, na fi ƙarfinsa saboda bai da hali, bai da iko, talaka ne, ni kuma na samu dama a nan gurin. Wallahi tallahi ta zo ne in ba ta fatawa za ta canja shi saboda me? Ya ba ta dama ta yi kasuwanci. Ba wannan ba, za ta yi tafiya ta je ta kama hotel ɗaya, su yi booking ɗaya da wani. Kai ka raka ta airport, da yake banza ne, kai ka riƙe jaka ka kai ta airport, sun haɗu da wani a kujera. Ba ka da kishi, dayus alade mara kishi. To da yawa yau a cikin gidajen musulmi tarkace, rashin kirki da yake faruwa ba za ka lissafa ba. Malam, kana ganin mutane ne haka kawai kamar suna da addini, amma a gidajensu ba kyau. Yanzu harkar kasuwanci, mu'amala kasuwa kasuwa ɗin nan da mata suke, abin zai baka tsoro. Wani ɗalibi na ɗan kasuwa ne a nan Kantin Kwari yake ban labari, yanzu yana cikin masallacin, ya ce malam, in kaga yadda mata suke, abin zai baka tsoro. Mace za ta caɓa uban kwalliya, ta matse kirjinta, ta saka kaya, ta sa ƙananan kaya, ta shigo kasuwa sarin kaya. Wallahi tallahi idan an tambaye ta ce take bazawara ce ko budurwa ce, kuma mata aure ce. Ta zauna har abinci za su saya su ci a shagon wani, ba su damu ba. Akwai wadda dare ne kama ta ma ta ce mutumin ya kai ta hotel su kwana. Ya ce shi ai ba mutumin banza ba ne. Kasuwa kasuwa kasuwanci. To ɗaya daga cikin illar a sakewa mata su sake sake ba kaidi, su je su yi ta kasuwa ba shari'a. Ba mu ce kar su yi kasuwanci ba, mu ce kar su nemi na kansu ba, muna kwadaitarwa mata su nemi na kansu yi sana'a, amma ba irin wannan sana'a ta banza, ta rashin tsoron Allah da fajirci da rashin addini ba. Da haka mun yi sakaci wajen kulawa da iyalanmu. Alaƙa, ka gama ta aure tana alaƙa da mutane, ko mutum ya zo ya bar ƙaninsa uwa ɗaya uba ɗaya, yadda ka san matarsa kamar abokiyarsa, su tafi a mota tare, su je tare, ya zauna ya hira, ya ci abinci a gidan, su yi wasa da dariya, wai wasan ƙanin miji, tsohon tsari da an daina yi a wannan zamanin. Na rantse muku da Allah, ina da kes ɗin da ɗan mutum ne ya je yake saduwa da matarsa amaryarsa. Yaro saurayi matashi ya je yana zina da matar uban shi. Irin wannan saken na banza kawai suka kama soyayya, aka kama ta matar suna text na soyayya da ɗan mijinta. Waɗannan matan na wannan zamani da kuka zuba musu ido kuka ƙyale su, ba ku kulawa da su. Ai mace rauni ne da ita, in ka ƙyale ta ka ba ta taki ɗaya, za ka neme ta bayan taki 10. Mace ce soyayya da ɗan mijinta common, mace ce soyayya da abokin mijinta common. To lalacewa ta kai gama hai kana magani wani ya zo ya ɗauki mata kai fita da kai, ya je wuri kaza, ya je da ita, ya je dawo, har ya biya mata kuɗin umara, su je su dawo, har su buɗe shago, wai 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 tudiru na ha bainakum kenan, suna juya kasuwanci tsakaninsu. Kai kana ina? Jama'a, mu musulmi ne, ba Yahudawa ba ne mu. Ko ku ji daɗi ko kar ku ji daɗi, ko ku aminta ko kada ku aminta, wallahi sai mun gaya muku gaskiya. Wannan shashancin da yake faruwa a gidajen musulmi bai ba. Ku je ku karanta Baitul Muslim, gidan musulmi ya yake.
Ba gidan banza ba ne, gida ne yadda yake cike da dokar Allah. Wannan janibi ne na farko. Idan ka zo maganar 'ya'ya, lalacewar 'ya'ya, 'ya'ya abin da suka ga dama suke yi. Duk inda ka ga ana fashi ko ana kashe-kashe ko ana kaza ana kaza, billahi azimu malam, 'ya'yan mutane yanzu abin da ake a garin nan yanzu, kaga masu adaidaita sahu, kaga masu adaidaita sahu, ƙungiyar adaidaita sahu, ku tsaya ku yi wa kanku ku yi tankaɗe da rairaya. Akwai mutanen banza a cikin ku da barayi. Kurin yaro zai hau babur ya sa makami a jikinsa ya fita da asuba, so yake ya samu ɗan kasuwan da yake zuwa kasuwar ƙauye ko yana zuwa yan kaba ko yana zuwa kasuwar sammo ko yana zuwa, sai a cire mai makami. A garin nan da asuba ba kowa, da haka fashi ake. Wallahi ina gaya hukuma, hukuma ku rinka saka 'yan sanda, ku rinka saka jami'an tsaro da asubahi. Da zarar abin hawa ya fara zirga-zirga a rinka ganin jami'an tsaro. Ba daidai ba ne ana yawo a gari babu jami'an tsaro. Yanzu fashi ake a garin nan a Kano da safe. In dare yayi kowa ya gudu ya tafi ya kwanta. To yanzu da sassafe akwai masu sammako, za ka iya tsayawa bakin titi kana wannan, wani ya zo ya buge ka ya karɓi abinka. Dan adidi sahu ne kurin zai tsaya